Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 31. Sai kuma ta yi shiru bata sake ce masa komai ba, har suka so nutsa cikin asibitin. Mutane da yawa sai kallon su suke, wasu na gaida shi, ciki har da masu zuwa su ɗauki hoto da shi. Shi ne a gaba tana biye da shi a baya har suka isa ofis ɗin Momi. Tsaye suka same ta ta ba su baya, tana sanye da rigar likitoci tana duba wasu takardu da ke gabanta. Momi, kin wani lafiya? Lafiya ƙalau, kun shigo? Eh, amma zan batta a nan na je ne wani aiki, idan an gama zan aiko driver ya ɗauke ta. Ok, za ka iya tafiya. Ta faɗa ba tare da ta jiyo ba, shi kuma bai damu ba, ya nuna Falmata kujera yana faɗin je can ki zauna. To, sai da ta zauna sannan ya juya ya fice yana yi wa Momi sallama. Bayan ya fice Momi ta jiyo fuskar ta sharkaf da hawaye, ta kalli Falmata tana ƙoƙarin danne kukanta. Sai kuma ta zagaya ta zauna a kujerar tana hawaye. Falmata dai sai kallonta take, ganin babban mace kamar Momi tana kuka. Kuka sosai Momi ta yi, sannan ta ɗauki tishu ɗin da ke gaban teburin ta goge fuskarta. Ya goshin naki? Ta tambaya da muryar kuka, sai kuma ta sake fashewa da kukan. Ganin haka yasa Falmata ta ce ko na kira Salim ɗin ne? A'a, ba matsalar shi bace, wannan matsala ta ce ni kaɗai. Baki da lafiya ne? Lafiya ta ƙalau. Kawai ina jin ciwo ne idan ana min gorin haihuwa. Akwai ciwo a rashin haihuwa. Idan na ga yara kamar ke ko ƙasa da ke, ina jin kamar na sace su. ‘Yan uwan mijina da abokiyar zamana suna yi min abubuwa saboda ni ban haihu ba. Yanzu ma kun zo a wani lokaci ne da wani abu ya ɓata min rai. Insha Allah za ki haihu. Aure da mutuwa duna Allah ne kuma lokaci ne. Momi ta share hawayenta tana jin yadda kalaman Falmata suka ɗan saukan mata da nutsuwa. Kafin ta ce haka ne. Haka mijina yake faɗa min shi ma. Don shi ma bai cire rai da zan haihu ba. Ni ma kuma ban cire rai ba. Ko da riƙon da nake wa Amir, ina fatan Allah ya dube ni ya bani haihuwa. Ta ƙarasa idan tana ƙara cikowa da hawaye. Sannan ta ɗauko takarda da biro, ta shiga tambayar Falmata yadda take ji da kuma lokacin da abin ya faru. Bayan ta mata bincike ta kira likitan kunne ya duba ta, ya rubuta mata magani. Da kanta ta karɓi takardar ta je ta siyo maganin a famasi ɗin da ke asibitin, sannan ta dawo ofis ɗin da waya a kunnenta. To ka biyo ka sauke min baƙuwa a masarautar su Salim. Tana faɗar hakan ta sauke wayar ta miƙa Falmata magani, kamun ta shiga yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da shi. Bayan kamar minti 30 Amir ya shigo ofis ɗin, hannunsa riƙe da mukullin mota. Tashi ku je, zai sauke ki a gida. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, kai kuma kai tuƙi da kula. Ok mom. Ya amsa mata sannan ya juya suka fita tare da Falmata. A tare suka jera har wajen da ya aje motarsa. Sai da ya shiga sannan ya buɗe mata ita ma ta shiga. Ina wuni? Ta gaishe shi ba dan ta san zai amsa yadda za ta ji ba. Bata ma damu da sai ya amsa ɗin ba, ta mai da hankalinta gurin titi tana kallon motocin da ke shigowa cikin asibitin yayin da suke ƙoƙarin fita. Lokaci zuwa lokaci yake kallonta, haka nan yake jin ta kwanta masa a rai, nutsuwarta ta yi masa. Sau ɗaya ta jiyo ta kalle shi, ya sakar mata murmushi, sai bata sake kallon shi ba, har suka isa bakin gate ɗin masarautar. Sai da ta masa godiya sannan ta buɗe motar ta fita. Bai bar gurin ba sai da ya ga ta shige cikin masarautar sannan ya juya kan motarsa. Cikin masarautar ta shigo riƙe da ledar maganinta a hannu, kai tsaye ta nufi ɓangaren Ammi. Tana isa ta danna ƙararrawar ƙofa, wata hadima ta buɗe mata. Babu kowa a ƙaton falon sai AC da ƙatuwar plasma. Ɗakin yaran ta nufa, a hankali ta tura ƙofar ta shiga. Sai ta samu Luma ta yi bacci, Labib kuma baya ɗakin. Da haka ta fita daga ɗakin, ta sauka gaba ɗaya ta nufi gadin. Dama can ne wajen zamanta da yamma ko da ko da yaran ne. Balle yanzu da babu ko ɗaya a hannunta. Shatima. Yau ya farka da tunanin maganar da suka yi jiya da Baba Waziri. Babu abin da ya fi tsaya masa a rai kamar magana aure da kuma transfer. Ba wai baya son zama kusa da iyayen nasa bane. Irin halin da mai martaba yake ciki ne yake ɗaga masa hankali. Gashi kuma idan yana gari dole ne sai an sa shi cikin harkokin masarautar. Sakon DSP Nura ne ya shigo wayarsa, cewar polis ɗin da ya buƙata suna waje suna jiran Zainab. Da haka ya shiga call list ɗinsa, ya kira Zainab ya sanar mata, sannan ya miƙe tsaye ya fito harabar gidansa. A zahiri motocin da ke jere a harabar gidan yake kallo, a baɗini kuma zuciyarsa na can ta lula cikin wani tunani. Sai ya juya ya koma ciki, yana shiga ya tuɓe tufafinsa ya shiga ban ɗaki. Ya wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya, sai ƙamshin turare yake kamar wani sabon ango. Ya ɗauko mukullinsa da walet ɗinsa ya nufo motarsa. Baba Adamu na ganin sai ya taso da sauri yana faɗa ranka ya daɗe masarautar za mu je? A'a, kai zaman ka abinka, ni kaɗai zan je. Ya furta yana buɗe mota ya shiga. Kamin ya womin ɗin motar har mai gadi ya buɗe masa gate. Kai tsaye ya ɗauki hanyar da za ta sada shi da masarautar. Dama can a ƙa'ida ba a masarautar yake kwana ba sai idan ta ɗauro.
Duk wani abu da ya shafi sarauta yana nesanta kansa da shi, domin shi sarauta ko kaɗan ba ta burge shi. Tun daga babban gate ɗin masarautar har cikin gidan ake ta miƙa masa gaisuwa, amma bai amsa ko ɗaya ba. Dama can ƙasaita ba ta barin shi amsa gaisuwa, balle kuma yanzu da tunani ya sa shi a gaba. Yadda ya fito cikin motar yana taka sai ka rantse da Allah ba zai mutu a mai da ƙasa a rufe ba. Kallo ɗaya zaka masa kasancewa jinin sarauta ne, domin sarauta ta nuna a tafiyarsa, maganarsa, isarsa da fuskarsa da kamalarsa. Ga wata irin tafiyar ƙasaita da yake kai kace shine sarkin ma. Kai tsaye ya nufi ɓangaren mai martaba, amma sai ya tara yana bacci. Hakan ya sa ya dawo ɓangaren Ammi. Sai da ya fara duba yaransa da ke hannun jakadiya, sannan ya nufi ɗakin Ammi ba tare da ya tambayi mai renansu ba. Sai dai ya tara Ammi ba ta ɗakin, sai Nana da ke ta aikin mata bincike a wardrobe. Ganin Shatima ya sa jikinta ya fara rawa. Ya Shatima, sannu da zuwa. Yauwa sista, biki je makaranta ba yau? Eh, sai gobe. Me yasa? Ba na jin daɗi ne, kuma na faɗa direba na ya je makarantar ya faɗa. Me ke damunki? Zazzaɓi ne, amma na sha magani. Tana amsa masa ta nufi ƙofa da sauri, shi kuma ya bi ta da kallo cike da kulawa. Tana fita Ammi ta shigo riƙe da plate ɗin waina ƙwai a hannunta. Ammi, ina kwana? Lafiya lau, ka tashi lafiya? Shatima ya ɗan taɓe baki alamar ba ƙalau ba. Tunani ko rashin lafiya? Ammi ta tambaya tana miƙa masa farantin hannunta. Tunani dai. Sai ta yi murmushi. Ka san dai Waziri ba zai ma abin da zai cutar da kai ba. Ni kaina na daɗe ina son ka dawo garin nan da aiki, amma ka ƙi. Yanzu kuma baka isa ka saɓa umarninsa ba. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali yana kallon Ammi. Magana auren ma bana fatan ka saɓa masa. Tunda har ya zaɓi ya rufe ido ya aura maka ‘yarsa, to bai kamata ka ce a'a ba. Na amince, Ammi. Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Bai koma ɓangaren mai martaba ba sai da suka fito daga sallar la'asar. Ko da ya shiga falon sai ya same shi a cike a zaune. Ko ina na falon duhu ne kamar dare. Bayan kuma yamma ne, akwai haske a ko ina. Ganinsa a falon ma abin farin ciki ne a gurin shi, domin a da kullum yana kan gado a kwance ne. Amma yau gashi akan kujera zaune. Kamin ya ƙarasa kusa da shi ya masa sallama. Mai martaba ya ɗago da kansa a hankali ya kalli Shatima, wanda siffarsa ke shimfiɗa a fuskar Shatima. Kallo ɗaya zaka masa kasan jini ɗaya ne. Ya zauna a gaban mai martaba yana murmushi. Barka da yamma mai martaba, ya kufan jiki? Alhamdulillah, mai martaba ya amsa yana ta kallon Shatima. Na ga jiki ya fara kyau, alhamdulillah. Shatima ya faɗa cikin jin daɗi. Sai mai martaba ya murmushi yana faɗin, an sami shigowa? Eh, Baba Waziri ne ya kira ni jiya. Akan maganar fitar da kai waje, da kuma aure na, da neman transfer. A hankali mai martaba ya sauke ajiyar zuciya. Hakan yana da kyau. Ni kaina aurenka yana cikin raina. Neman transfer ma yana da kyau, domin kai ne babba a yanzu. Sai dai magana fita da ni waje a bar wannan maganar. Shatima ya ɗago ya kalle shi. Saboda me? Ranka ya daɗe, ba mu san inda za a dace ba, duk fata muke. Hakan ne yasa nake son ne maka wata wasiya. Na san matsala auren nan yana damun ka. Ina so ne maka wasiya cewa kai ta aure, ko da kuwa yau zaka ƙara aure gobe ta mutu, to jibi ma ka sake auren wata. A koda yaushe ina maka kallon babba a cikin iyalina. Ina jin daɗi da alfaharin Allah ya bani kai a matsayin ɗa. Umar, ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah, kuma ka riƙe ‘yan uwanka tsakani da Allah, babu nuna bambancin wani yafi wani. A take jikin Shatima ya sanyi, sai ya ji mai martaba kamar na masa wasiyar bankwana ne. Mai martaba ya shiru na ɗan wani lokaci, sannan ya ci gaba. Rayuwa a gida da family irin wannan akwai wahala, amma idan ka jure Allah zai taimake ka. Ba na son ko bayan raina a samu rabuwar kai a tsakaninku. Ba na son saɓani ko ƙiyayya ya shiga tsakaninku. Ka yi wa kowa biyayya, ka ba kowa haƙƙinsa. Mai martaba bai ƙarasa ba Shatima ya katse shi, jin kamar kunnuwansa da zuciyarsa ba za su iya ɗaukar abubuwan da mai martaba yake faɗa masa ba. Insha Allah za ka samu sauƙi, mai martaba. Mai martaba ya gyaɗa kai. Sauƙi yana tafa da yadda Allah, amma sauƙi na har abada. Sauƙi wanda daga shi babu wani ciwo insha Allah. Ni kaɗai na san me nake ji a cikin ciwon nan, Umar. Bayan ciwon jiki da nake kwana nake tashi da shi kullum. Ga ciwon tsoron raɓar mutane da tunani. Na yadda wannan jarabawa ce. Babban sarki kamar ni, a ce ba na iya shiga cikin mutane. Ba na iya sauraron al'ummata. Ina jin tsoron abin da zan faɗa wa Ubangijina. Ina jin kamar sauka ta cancance ni. Wata zuciya kuma na raya min idan na yi haƙuri, nan ba da jimawa ba zan tafi na bar sarauta. Ba barin sarauta ce tashin hankalina ba, yadda zan tafi na bar ku. Rashin haɗin kanku da irin matsalolin da kuke samu tun a yanzu da nake raye. Ba uban da zai so ya tafi ya bar iyalansa a watse, kansa a rarrabe. Kai ne babba Umar, don Allah ka kula da ‘yan uwanka. Na san na ɗora maka wani abu mai nauyi, amma Allah zai taya ka. Ka bi Hajiya Bilki kamar Ammi.
Kuma kai ta haƙuri da ‘yan uwanka, musamman Mama Aisha, wato Nana. Ita ce ƙarama a cikinku. Ita ce kaɗai ta tashi bata san gata da daɗin uba ba, bata san ta raɓe ni ba saboda larurata. Ka kyautata mata, ka zame mata uba, kuma kai haƙuri da halayenta. Akwai ƙuruciya a tare da ita, sannan ka saka ido akan tarbiyyar Karima, ka bi ƙannan mahaifinka kamar ni, kuma kai ta haƙuri da rayuwa. Shatima ya rufe idonsa da suka gama cika da hawaye. Insha Allah za ka same ni mai cika umarninka, mai martaba. To Allah ya maka albarka. Amin. Ya amsa yana jin kamar ya fashe da kuka. An jima idan Ammi ta shigo, zan sa ta duba maka takardun wasu filaye da gidaje da baka san da su ba. Akwai kuma takardu da na yi rubutun waɗanda nake bi bashi da kuma waɗanda kasuwanci ya haɗa mu. Zan haɗa maka su ka ajiye insha Allah. Ufar Shatima baya jin zai iya ƙara cewa bayan ya miƙe tsaye. A tashi lafiya, mai martaba. Ya fice daga falon da sauri kamar zai tashi sama. Bai taɓa ɗauka haka wasiya take da nauyi ba sai yau. Gaba ɗaya jin shi yake duniyar na juya masa. Ta ina zai fara? Ina zai sauke? Me yasa mai martaba zai masa wannan wasiyar yanzu? Me yasa sai shi? Har ya iso ɓangaren Amin ƙirjinsa bai daina nauyi ba. Ga zuciyarsa sai buga take kamar za ta fito. Nauyin ba a ƙirjinsa kaɗai yake ba. Har a kansa ji yake kamar mai martaba ya ɗora masa wani ƙaton dutse ne. Sai da ya samu kansa a falon Ammi sannan ya fara tambayar kansa abin da ya kawo shi falon. Amma kuma yana buƙatar ya ga mahaifiyarsa ko zai samu sauƙin abin da yake ji. Hakan yasa ya nufi ɗakin yana ta ƙoƙarin tura ƙofar ɗakin ya shiga. Ya ji muryar Nana. Ni sai na tafi. Yanzu Nana, kina ganin rashin kunya da kike min zai sa ki zauna lafiya? Kina min tsawa kamar ba uwarki ba? Tsaye a jikin ƙofar yana kallon Ammi da ke zaune a ƙasa ta jingina da gadonta, tana kallon Nana, kamar Nana ce uwar ita ce ‘yar. Me yake faruwa? Nana kamar jira take ta jiyo gurin shi da sauri, ta soma masa bayani kamar za ta yi kuka. Ya wai bikin ‘yar farin gida da ake yi ne Ammi ta ce ba zan je ba, kuma Amal ƙawata ce ta gayyace ni. Ita ƙanwa amarya ce, kilas ɗinmu ɗaya. Yaushe ake bikin? Yau ake buɗe kan amarya. Kuma ba cikin manya zan tsaya ba, ni gurin su Amal zan tsaya. Shikenan, je ki fara shiri tun yanzu. Za ki je anjima. Da sauri ta rungume shi tana murna. Na gode yaya, ina son ka. Ta sake shi sannan ta fice daga cikin ɗakin cikin murna, ranta fes, tunda Shatima ya ce za ta je, ta san ba ta da matsala. Sai da ta fice sannan ya nufi inda Ammi take zaune, ya zauna a gefenta. Sai dai shi kan gadon ya zauna saɓanin ita da take zaune a ƙasa. Ammi, me yasa kika hana ta zuwa? Ba ta son makaranta. Duk abin da aka ce ta yi ba za ta yi ba. Sai kuma a riƙa biye ma ra'ayinta? Tana yadda take so? Ya yi shiru yana kallon yadda idon Ammi ya ciko da hawaye. Sai ya ji tausayinta ya rufe shi. Amma idan kina mata irin kalaman nan marasa daɗi, wani abin zai iya samunta. Kuma kin ga idan ta lalace mu ne dai a matsala. Kin ga har yanzu yarinya ce. Kamar jinjira? Ta tambaya hawaye yana sako mata. Da a ce Nana tana da wata mahaifiyar ba ni ba, da yanzu na maida ta hannun mahaifiyarta. Don na gaji, da wanne zan ji? Ta fashe da kuka. Hakan ya sa Shatima ya ji damuwarsa ta ƙaru. Ya miƙe tsaye jiki ba ƙwari ya fice daga ɗakin, domin ko kaɗan baya son jin kukan mahaifiyarsa. Ɗakin yaransa ya nufa, wataƙila zai fi samun kwanciyar hankali a can. Luma kaɗai ya samu a ɗakin tana bacci, ya zauna a kusa da ita yana shafa fuskarta a hankali yadda ba za ta tashi ba. Sannan ya miƙe tsaye yana sauke ajiyar zuciya ya nufi gurin wundan ɗakinsa, wanda ke saitin gadin ɗin ɓangaren Ammi. Tsaye a jikin wundan yana kallon itacen da ke gadin ɗin, wata irin iska mai daɗi tana dukansa. Hannayensa ya ɗora a jikin wundan, wanda hakan ya bashi damar hango Falmata da ke zaune a gadin ɗin, tana ta kallon wani guri daban kamar mai tunani. A inda yake tsaye na ƙasa baya iya hango na sama, sai dai na saman ya hango na ƙasa. Hango Salim da ta yana tafe sa ta miƙe tsaye tana jiran ya ƙaraso kusa da ita. Tun daga nesa yake sakar mata murmushi har ya ƙaraso. Na je na ɗauko ki, Momi ta ce Amir ya kawo ki. Na shiga ɓangaren ku kuma na karɓo takardun maganin, wata hadima ta ce min kina gadin. Eh, ta bani magani ma. Oh, Momi akwai karamci. Sai da ta siyi maganin? Ya faɗa yana murmushi, domin kaɗan daga halin Momi ne taimako da karamci, ga tausayi da son mutane. Ya kai hannu ya karɓi magunguna yana dubawa. Ta faɗa miki yadda zaki amfani da su? Eh, ina so sai na je gida ne sai na fara sha idan zan kwanta. Amma dai yau ba za ki dare ba kamar jiya ko? Sai yaran sun yi bacci tukunna. Sai ya miƙa mata leda magani yana faɗin, to ya kamata ki sami mai napep ɗin da zai riƙa kai ki yana dawo da ke. Zan biya shi. Ita dai kallon shi kawai take baki a sake, tana mamakin yadda yake da karamci da son taimako haka. Kamin ta ce kuma ya ce, biki bani labarin ki ba fa. Ta yi ƙasa da kanta. Ba dan bata ji ba, domin magana da yake mata yana mata ne cikin muryar da za ta iya ji. Dan ba ita kaɗai ba, har wanda ke kusa da su ma zai iya ji. Ke, ya faɗa yana leƙen fuskarta.
Sai ta ɗago ta kalle shi, sannan ta sake mai da kanta ƙasa. Hajiya Bilki. Hajiya Bilki ta sauke ajiyar zuciya jin abin da aminiyarta kuma matar Waziri, wato Hajiya Talatu, ke faɗa. Wallahi kuwa, ki ce kina cikin tashin hankali. To yau Waziri lafiya yake kuwa? Ni ina na sani. Sai wani faɗan yake wai idan na sake na ƙara yi wa ɗan uwansa ƙazafi a bakin aure na. Ina zaman zamana zai ɗauko min wata masifar? Wannan duk munafurcin Ammi ne na sani. Shi kuma baya iya musa mata, tunda ta riga ta shanye shi. Daga ni har mai Jidda jiya babu wanda ya rintsa, kuka kawai take yi. Yo ai dole ta yi kuka, za a kai ta ga halaka. Yarinya tana zaman zamanta za a aura mata mutuwa? To wallahi ki tashi tsaye, kar ki yadda sam a kai ki a baro. Ai ba zan yadda ba, sai dai a yi wacce za a yi. Amma ba zan bari Waziri ya aura Shatima ‘yata ba. Ko ana zaune kalau ai ba zan yadda ba, balle kuma mutum ya zama maye. Idan dama ta ki hagu zan koma. Idan ta gwada bai yadda ya janye maganar ba, garin su mutanen zan je, ai masa asiri ya janye. Ai hakan ya dace gaskiya, sai mu je tare. Ka ji min tashin hankali. Wai har faɗin fa yake idan ba Shatiman ne ya ce ya fasa auren ba wallahi shi ba zai fasa ba. So yake na aura masa ita ta mutu? Wa ya sani ma ko amince ke cinye masa mata, ko kuma can garin tsafe-tsafensa suka kwaso wani mugun abin. Hajiya ta daɗe tana magana da Hajiya Talatu kamun ta katse wayar, shi ma saboda shigowar Nana ne. Nana. Tana fita daga ɗakin Ammi ta nufi ɓangaren Hajiya. Tana tura ƙofar ɗakin ta shiga, sai Hajiya ta yi wa Hajiya Talatu sallama, sannan ta kalle ta da murmushi ta ce, "'Yata." Na'am. Hajiya, don Allah waya ki zaki ara min na kira driver na. To gashi, ta miƙa mata wayar. Nana ta kai hannu ta karɓa ta fice daga ɗakin, sannan ta nemo layin AA a list ɗin Hajiya domin ba ta yi saving number ba. Bugu ɗaya ya ɗauka. Hello? Sardauna? Na'am? Ka shirya an jima ƙarfe 8 zaka kai ni gurin buɗe kan amarya. Ok. Kar ka wuce ƙarfe 8 ɗin. Ok. Ya amsa mata tare da sauke wayar, sannan ya sa ta a aljihu, ya ƙarasa cikin gidan yana naɗe wandonsa. Anti, wanki da yamman nan? To ai kayan ne sun yi datti, kai kuma ba zama kake ba. Hannayensa ya jefa a cikin ruwan ya soma taya ta wankin. Dama can idan tana wanki yana nan taya ta yake, ko ma ya mata duka. Kayan su Khalil da Aiman dishi yake wankewa. Har ya girma yana mata wanki idan 'yan arzikin suna kansa, ko kuma ya mata rabin girki ita kuma ta ƙarasa. Sai da ya fara ɗaure tufafin yana shanyawa sannan ya ɗauko mata wani labarin. Anti, ina tunanin koma makaranta fa. Makarantar lafiya? Ni ba ni da kuɗin biya maka makaranta yanzu. Kai kuma ba aikin wahala kake so ba balle ka taimaki kanka. Ai wani aiki zan samu mai tsoka kwanan nan. Zan gyara gidan nan na masa fenti, na saka masa tiles, na siyo miki gas. Ke har maka sai na kai ki, na siya miki mota. Su Khalid kuma na saka su a makarantar kuɗi. Komai zai zama normal. Kallonsa ta yi, sannan ta ce, "Eh, baka rabu da yarinyar nan ba ko? So kake ka jefa kanka a matsala ko? Ni fa na rabu da ita, ba na tare da ita sam, haba dan Allah. Ya dai kamata a ce idan na yi maka magana ka ji, idan na ce ka bar abu ka bari, dan baka da wadda ya fi ni a yanzu. Baka da gata sai ni. Ka san ba mu da kowa sai Allah. Idan ka shiga wani hali aka kama ka ban sanya zan yi ba. Ni aje min wanki na." Ya kalle ta a sanyaye. Ba magana yarinya ba ne fa anti. Ni dai ka aje min wanki na. A dole ya cire hannunsa daga cikin wankin, dan da gaske take, kuma babu alamar wasa a magana ta balle fuskarta. Dama abin da yake tsoro kenan. In ba da haka ba yana son labarta mata, ko kuma ya san mata wani abu daga abin da yake samu. Amma yana tsoron abin da za ta faɗa, domin shi kansa ya san ba shi da gatan da ya wuce antin nasa a yanzu. Ita ce uwarsa, ita ce ubansa, ita ce komai nasa. Ka dinga taka tsantsan da rayuwa ee. Neman kuɗi ba hauka ba ne, ba na son ka jefa kanka a cikin matsala. Na rasa uwa na haƙura, na rasa uba na haƙura, na rasa miji na haƙura. Yanzu kan bana jin idan na rasa ka zan iya rayuwa. Kai kaɗai ka rage min, ni ma ni kaɗai na rage maka. Ya kamata a ce idan na maka magana ka riƙa ji. Ka san irin wahalar da muka sha kafin mu kaya yanzu. Ka san irin faɗi tashin da na kamun na samu na gina kaina. Muna zaune cikin rufin asiri amma kana ƙoƙarin ka jefa mu a haɗari? Dole sai da yarinyar nan za ka yi arziki? Ba fa a kanta ba ne. Idan akan yarinyar nan ne Allah ya min arziki. Ita dai anti bata ƙara ce masa komai ba, dan ta san a kanta ne tunda har yau kansa addu'ar arziki. To, anti, ta wani ɓangaren faɗanki akan gaskiya yake. Ta wani ɓangaren kuma abin da Allah ya haɗa sai dai kawai a yi haƙuri. Dan haɗuwar Nana da AA haɗin Allah ne, sai dai mai fatan ya zama alkhairi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.